Addinin musulunci a kansu abu guda biyar ne, ma'ana jijiyoyi kenan, ko kuma a hausance mu ƙara wata hausan mu ce katanga, haka ne ko? Saboda haka katanga ko kuma fandishin, ma'ana dai mahallin shahid dai don mu fuskanta shine an gina musulunci akan abu biyar. Sai malam ya ce shahadatu ko shahadati Allah ilaha illallah, shine mai shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wannan shine matakin farko, wannan shine rukunai biyar kamun mu ƙarasa hadisin da aka gina addinin musulunci a kansu. Malam ya ci gaba da cewa wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma mutum ya shaida, mumini musulmi ya shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma mai manzansa ne. Sai ka shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, ma'ana bawansa ne. Sa'annan sai ka shaida mai manzansa ne. So da haka abduhu wa rasuluhu, ba bawa ana nufin irin na bayi na da ba, a siyo bayi a ta, a'a, shi ma mutum ne. Sai a ce me mutum, Annabi sallama in an tambaye ka mutum ne, sai ka ce eh mutum ne, amma ba kamar kowa ba. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha, haka ne ko? Ayat ta zo daidai. Shi sa Allah yake cewa ka gaya musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, innama ni din ana basharun, qul innama ana basharun mithlukum, ya ce ka gaya musu ni fa mutum ne amma ba kamar ku ba. Saboda ba ayat tana nufin cewa ni mutum ne irin ku ba, a'a, shi mutum ne Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma me ba kamar mutane ba. An fahimta? Shi sa Allah ya faɗa haka. To sai ka yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma me manzansa ne. Kaga mataki na nawa kenan? Mataki na biyu kenan. Sai malam ya ce wa iqamis sala, sa'annan sai ka tsai da sallah. Mun yi bayani a satin da ya wuce cewa wajibi ne ga dukkanin musulmi ya ko musulma ya tsai da sallah ko ta tsai da sallah akan lokacinta. Domin idan ka shiga cikin littafi Alkaba'ir, za ka ga cewa malamai sun yi maganganu akan mutanen da suke ma wasa da sallah, sa'annan da hukuncin wanda ya bar sallar kai tsaye a matsayinsa na musulmi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a hadisi cewa tsakanin musulmi da kafiri shine me? Shine sallah. Bayan ka yi imani shine yake bambancewa tsakanin musulmi da kuma me da kuma kafiri, yin sallah. Suna haka wanda ya tsaye da sallah shikenan ya tsaye da addininsa, wanda kuma ya batta shikenan ya riga da ya kafirta kenan. Shi sa za mu ga in muka shiga ciki, na manta shafin da malam ya kawo, amma dai yana cikin shafi tsakanin na 15 zuwa dai sama, daga kan dai 10 zuwa 19 ba zai wuce nan ba. Malam yayi babi akan bayanin sallah. Akwai makoma mummuna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanazawa waɗanda suke wasa da sallah. Shi sa Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ɗaya daga cikin magabata ko sahabbai yake cewa na tambaya Annabi sallama me ake nufi da fawailul lil musallin, ya ce su ne waɗanda suke yin